Masu saurare, Awwal Ahmad Janyau ke fatan kun waye gari lafiya daga sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sabon umarnin da Isra'ila ta ba Falasɗina na su fice babban koma baya ne ga ƙoƙarinta na kare rayukansu. Rahotanni sun ce sabon rikici ya ɓarke a lardin Suweda na Siriya. A Najeriya, sabbin naɗe-naɗen da shugaban ƙasar ya yi kwanan nan sun haifar da musayar yawu tsakanin fadar shugaban da masu hamayya.
Yanzu ne aka hango cewa yankin arewa sun yi fushi, ana bibiyan su da mukamai don a ci zaɓe.
Mukamai da aka bayar na kwanan nan kawai aiki ne na yau da kullum wanda ba shi da alaka da siyasa.
To, gwamnatin jihar Katsina a arewacin Najeriya ta yi ƙarin haske kan halin da gwamnan jihar yake ciki bayan hatsarin mota.
Bayan abin ya faru, an kwashe su an kai su asibitin Daura, inda aka ba su taimakon gaggawa na farko. So dukkan su babu wani wanda ke da wani mummunan rauni, akwai dai ɗan yan raunuka haka wanda duk an yi an dudduke.
To ba ga waɗannan muna ɗauke da wasu rahotannin, amma zan fara yanzu da labaran duniya. Hukumar kula da ayyukan jinƙai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce umarnin da sojojin Isra'ila suka ba Falasɗina na ficewa tsakiyar Gaza babban koma baya ne ga ƙoƙarin ceto rayukan al'ummar yankin da yaƙi ya ɗaiɗaita. Ranar Lahadi ne Isra'ila ta umarci Falasɗina a da'ir Bala da su koma kudanci saboda ayyukan soji.
The UN also repeated its warnings that many Gazans are dying from hunger.
Wakilin BBC ya ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta sake nanata gargaɗin da ta yi cewa al'ummar Gaza da dama na mutuwa saboda yunwa kuma suna buƙatar agajin abinci cikin gaggawa, yayin da Isra'ilar ke ci gaba da wato takaita shigar da kayan agaji. Ma'aikatar harkokin wajen Isra'ila ta bayar da umarnin hana tsawaita bizar babban jami'an ayyukan jinƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya yankin Falasɗina da Isra'ila ta mamaye. Jonathan Whittall wato ya daɗe yana yin Allah wadde da halin da ake ciki a Gaza, kuma a kwanan nan ya ce an mayar da wurin raba abinci a matsayin tarkon mutuwa. Isra'ila ta zarge shi da nuna son kai. A 'yan watannin baya Isra'ila ta ƙi sabunta takardun izinin ci gaba da zama na jami'an hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke aiki a Gaza, ciki har da hukumar kare haƙƙin ɗan Adam. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan Adam sun ce wani sabon rikici ya ɓarke a yankin Suweda na Siriya, inda aka kashe mutum sama da 110 a cikin mako guda na rikicin ƙabilanci. Hukumar da ke sa ido kan rikicin Siriya ta ce an kai wa ƙauyuka da dama hari, ciki har da Al'ariƙa, inda aka ƙona gidaje. Mayakan Bedouin da sauran masu taimaka masu sun janye daga Suweda, amma sun kasance a wajen garin.
It's symptomatic of the huge challenges facing Syria's very
Wakilin BBC ya ce rikicin ɗaya ne daga cikin manyan ƙalubalen da ke gaban sabon shugaban ƙasar ta Siriya. To kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Ƙasar China ta soki wani tsarin sabbin takunkuman da Tarayyar Turai ta sanar a makon jiya da nufin takaita ayyukan sojan Rasha. Takunkuman da kuma suka shafi wasu kamfanoni da cibiyoyin kuɗi na ƙasar China. Ma'aikatar harkokin kasuwanci ta China ta ce takunkuman na da mummunan tasiri kan dangantakar tattalin arziki da cinikayya tsakanin China da EU. Ana ganin matakin na cikin batutuwan da za su mamaye taron China da EU da za a gudanar a Beijing ranar Alhamis. Iran ta tabbatar da cewa za ta gudanar da tattaunawa tsakaninta da Burtaniya da Faransa da Jamus a Santambul kan shirinta na nukiliya. Kafar yada labaran Iran ta ce ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta tabbatar da cewa Tehran ta amince da tayin tattaunawar da za a yi a ranar Juma'a. Tattaunawar za ta kasance ta farko tun bayan hare-haren da Isra'ila da Amurka suka kai wa Iran a watan jiya.
Iran is also under pressure to return to bilateral negotiations.
Wakilar BBC ta ce Iran kuma na fuskantar matsin lamba ta amince ta hau teburin tattaunawa da Amurka. Shugabannin ƙasashen Turai sun ce za su lafta Iran sabbin takunkumai idan har babu ci gaba a yarjejeniyar nukiliyar. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.